A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu da ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana wannan ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya ba marasa lafiya lafiya, waɗanda suke gida da waɗanda suke asibiti. Kamar yadda aka sha bayani akan abin da ya shafi wannan matsala da ta buwayi mutanen duniya, ita ce ta sanyi. Matsalar da ta buwayi kowa ta sanyi. Matsala ce wadda take tana ɗaya daga cikin abin da yake sa mutum ba zai samu jin daɗin jikin shi ba, ba zai samu walwala ba. Sai dai ka gan shi yau gashi, gobe gashi. Tunda ita ciwo ne ko a ce cuta ce wadda ba za ta kwantar da kai a asibiti ba, wanda za a zo ana ƙara maka ruwa ko ana ƙara maka jini, ana ya jiki kana a'a, ita cuta ce wadda ake tafiya da ita. Ga ta nan a jikinka ana tafiya da ita, ta saukan maka kaza, ta jaddada maka kaza. Amma kai karan kanka ka san ba haka ya kamata ka zauna ba, kai ka san kana da matsala. Wannan illar shan ruwan sanyi, illar shan ruwan sanyi ga mata, sai ki buɗe kunnenki da kyau, ki saurara ki ji abubuwan da suke haifarwa, illolin da ruwan sanyi yake haifarwa ga jikin mace. Illoli, manya-manyan illoli da ruwan sanyi yake haifarwa 'ya mace a jikinta. Ba ƙaramin aiki ba ne. Shi yasa da yawa wasu za ka ji sun kawo matsala, sun kawo matsala, sun kawo matsala. Sai ka rasa yadda aka yi, kuma su ce sun sha magani, na yi maganin malam, na yi kaza, amma har yanzu. To, an ƙi barin sababin da yake kawo wa mutum cutar. Ban san dai so adadin da zan maimaita barin sababin da yake jawo ciwo ba sannan magani ya yi aiki. Na faɗa, na maimaita, kullum kuma za mu ci gaba da maimaitawa. Dan in ka faɗa so dubu yau wani ya ji shi, ilimin sabo ne a wajen shi. A illolin da ruwan sanyi yake jawo ma musamman 'ya mace shine akwai samar da ƙaiƙayin kai. Kan mace zai riƙa ƙaiƙayi har ta riƙa fitar da wani dafara, wani gari ya riƙa fita. Shan ruwan sanyi yana kawo wannan. Shan ruwan sanyi yana illata idon mace, ya zamanto idon yana wani haza-haza ko yana-yana. Gaba-gaba idon sai ya koma yana ƙaiƙayi. Idan ba a yi sa'a ba sai ya rikiɗe ya zama kamar jan gauta. Kaga mace tana ta samun me za ta samu idon ta yi haske. Shan ruwan sanyi. Shan ruwan sanyi yakan jawo ma mutum ƙaiƙayin kunne. Kaga mutum yana ta sakuci, yana ta abin nan. Shan ruwan sanyi. Shan ruwan sanyi yakan sa toshewar hanci. Kaga kullum mutum cikin mura, ka ganta kullum cikin mura, iska ba ta samun circulation. Shan ruwan sanyi. Shan ruwan sanyi yakan sa zafin ido. Ba ciwo yake ba, ba ƙaiƙayi yake ba, ba haza-haza yake ba, zafi ka ji idonka yana zafi. Shan ruwan sanyi yana kawo wannan. Shan ruwan sanyi Yana kawo ƙaiƙayin jiki. A ƙaiƙayin jiki. Ki ji jikinki yana ta ƙaiƙayi ko kuma yana wani yam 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 haka, ko ki ji kamar wasu kiyashi suna bin ki ta kaɗewa. Shan ruwan sanyi, sai a kiyaye shan ruwan sanyi. Shan ruwan sanyi yakan sa mace ta samu tumbi, ta yi ta tumbi, ta yi ta ƙaton tumbi. Shan ruwan sanyi. Musamman mace ta gama cin abu mai zafi ta zo ta sha ruwan sanyi ko kuma abu mai zaƙi a wannan lokacin. Shan ruwan sanyi yakan kawo ma mace wannan. Sannan shan ruwan sanyi yana wato sa ya zamanto gaɓoɓinka suna, kana samun kasala, kina samun kasala a gaɓoɓinki. Wato abin da aka yi bincike shine arthritis, amosanin ƙashi. Shan ruwa yana ɗaya daga cikin illar samuwarsa shine shan ruwan sanyi. Shan ruwan sanyin nan ba ƙaramin illa gare shi ba. Saboda haka sai an kiyaye sannan za a samu lafiya. Abu na gaba ga mata har ilau, tsarki da ruwan sanyi yakan haifar miki da abubuwa guda uku zuwa huɗu. Na farko, shi zai sa miki bushewar gaba, za ki zama dry. Gabanki zai riƙa bushewa. Gaban zai riƙa bushewa in ana saduwa ki riƙa jin zafi. Shan ruwan sanyi. Shan ruwan sanyi zai sa, tsarki da ruwan sanyi, tsarki da ruwan sanyi zai haifar miki ƙaiƙayin gaba ko ƙurajen gaba. Idan kina tsarki da ruwan sanyi, suka ce ba za ki taɓa, taɓa jin daɗin saduwa da maigidanki ba. Wato tsarki da ruwan sanyi. Tsarki da ruwan sanyi. Ya kamata a ce ku kiyaye. Na sha faɗa cewa ya kamata a ce kowace mace tana da flask ɗinta na tsarki a toilet wanda za ta riƙa tsarki da shi. Ku saba ma yaranku da wannan, yana taimakawa matuƙa gaya sai a nan gaba. Duk matar da take shan ruwan sanyi ba za ta tsufa da ƙafafuwanta ba. Duk matar da take shan ruwan sanyi za ta, tana tsarki da ruwan sanyi za ta zamanto kullum a buɗe take. Gabanta yana buɗewa, masu cewa matsi matsi ɗin nan, to ba za ta taɓa samun yadda gaban zai riƙa yadda ya kamata ba. Waɗannan su ne kaɗan daga alamomin shan ruwan sanyi da tsarki da ruwan sanyi. Muna fatar Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ku lura kuma a gane domin a kiyaye domin a samu sauƙi. Kar a manta da subscribe da share da kawai muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.